Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai.
Magani da abubuwa da yawa. In na ce magunguna, ina nufin irin magungunan da akwai wasu magunguna na ciwon kai da sauransu, irin su fengo, fensir, kila ka tuno su, yawwa su daga, yawwa. To yawwa, to takan siyar da su da su sabulu, sabulan ma akwai waɗanda yanzu babu irinsu.
Da mahukunta da attajirai.
An haife ni a bakin Watari zance. Watari shine wani ruwa ko kogi da ya taso daga Bagwai.
Domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin mu koyi da su, mu gudu tare, mu ainihin tsira tare.
Da farko, shekaran farko da muka fara ciki abin da sauransu, na zaɓi makarantu guda uku kamar yadda kuka sani in mutum zai tafi zai zaɓa. Na zaɓi GSS Funtuwa, na zaɓi Sardauna Memorial College Kaduna, na kuma zaɓi Arabic Teachers College Katsina.
To Alhaji, kira ga matasa, shin mutum zai yi abin da yake burge shi, yake ba shi sha'awa ne, ko kuma a'a abin da ya samu a gaban shi kawai, abin ya gana a kasuwan kaza kawai shiga, ko da abin baya burge shi?
Allah maɗaukakin sarki ya kaddara ni ba abin da na fi iyawa irin mathematics a lokacin muna firamare.
To sai daga wannan mai gidan nama sai na samu masu gida da yawa. Sai ya zama ina aiki da duk wanda zai kawo kaya zai iya bani in sayar in kawo masa kuɗi. Wannan shine kusan asalin yadda muka fara kasuwanci.
Mun saba a ƙasan Hausa misali akwai karatuka da ake fara yi na alu'an baki da sauransu, daga nan ake farawa. Malam, shin kai ma ka wuce ka bi irin waɗannan matakan?